Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya gana da sarakuna shida masu sanda da ke jihar. A birnin Kano, wasu mata sun zama jarumai ta hanyar tuƙin keke napep. BBC na shirin fitar da bayanan neman afuwa bisa wasu rahotanni da ta wallafa game da ƙasar Amurka. Mai tare da Bakandamiya News, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin labaran safiyar yau Talata, 20 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Kanun labaran kuka saurara, sai a biyo mu domin jin cikakkun su dalla-dalla tare da ni Jamila Adamu. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya gana da sarakuna shida masu sanda na jihar a wani taron sirri da ya gudana. Sarakunan sun hada da Sarkin Bauchi Alhaji Rilwanu Suleiman Adamu, Sarkin Katagum Umar Faruk na biyu, Sarkin Misau Alhaji Ahmad Suleiman, Sarkin Jama'are Alhaji Nuhu Ahmad Wabi, Sarkin Ningi Alhaji Haruna Yunusa Danyaya da Sarkin Dass Alhaji Usman Bilyamin Otman. Bayan taron, sakataren gwamnatin jihar Aminu Hammayo ya yi wa manema labari ƙarin bayani kan abubuwan da aka tattauna. Hammayo ya bayyana cewa taron ya kasance ne bisa gayyatar gwamna a matsayin ci gaba da tattaunawa da shugabannin gargajiya, musamman ganin cewa gwamnati ta kirkiro ƙarin masarautu, don haka akwai buƙatar a haɗa hannu da tsofin tsarin domin ganin cimma nasara. Ya ƙara da cewa taron ya kasance mai amfani tare da jaddada aniyar gwamnati na inganta rayuwar shugabannin gargajiya. A birnin Kano na arewacin Najeriya, ganin mace tana tuƙa babur mai kafa uku na haya har yanzu abun mamaki ne, domin wannan sana'a ta kasance ta maza ce kawai, kuma al'ada da addini sukan takaita rawar da mata ke takawa a bainar jama'a. Wasu mata masu tuka keke napep sun nuna alamar jajircewa, suna sake rubuta tarihin rayuwar mata a yankin da al'ada ke iyakance burinsu. A cikin haniniyar titunan Kano, inda karar keke napep ke cika iska, wasu 'yan mata kaɗan ne ke haskakawa a tsakanin ɗimbin maza, suna sake fasalin yadda ake kallon mace a arewa. Cikinsu akwai Mary Michael mai shekaru 30 kuma uwa ce ga 'ya'ya biyu, da kuma Ladi Bilyaminu mai shekaru 29, waɗanda suka tsaida niyyar samun abin dogaro ta hanyar tuka keke napep. Mary na daga cikin matan da suka shiga sana'ar tuka keke domin tallafawa iyalansu da kuma tabbatar da cewa mata ma za su iya tsayawa a fili su yi aikin su cikin hikima. Gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu a yayin da ake samun takaddama ta diflomasiyya tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka. Ministan bayanai da daidaita ra'ayi na ƙasa Muhammad Idris ya yi wannan kira a Dutse, jihar Jigawa, lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga gwamna Umar Namadi a ranar Lahadi. Ya bayyana tabbacin cewa shugaba Bola Tinubu na da ƙwarewa da ƙarfin gwiwa wajen kare muradun ƙasa da kuma tabbatar da kyakkyawar alaƙa da abokan hulɗar Najeriya na ƙasa da ƙasa. Ministan ya halarci jihar Jigawa ne domin taron Northwest 2025 Youth Parley da kuma gabatar da nasarorin da gwamnatin Tinubu ta cimma cikin shekaru 2 da suka gabata. Gidan rediyon ƙasar Birtaniya BBC na shirin fitar da jawabin neman afuwa a ranar Litinin bayan cece-kuce da ta biyo bayan gyaran wani faifan jawabin tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya nuni kamar shine ya hura wutar harin da aka kai Majalisar Dokokin Amurka. Wannan rikici ne ya kai ga murabus ɗin Darakta Janar na BBC Tim Davie da shugaban BBC News Deborah Turness a ranar Lahadi bayan zargin cewa shirin Panorama na BBC ya yi amfani da gurɓataccen bidiyo a cikin wani sabon fim ɗinsa. Shugaban BBC Samir Shah ya bayyana lamarin a matsayin rana mai baƙin ciki ga kafar yaɗa labaran, kuma ana sa ran zai bayyana gaban kwamitin Majalisar Birtaniya mai kula da al'adu, kafofin watsa labarai da wasanni a ranar Litinin domin yin bayani. BBC ta fuskanci suka daga ɓangarori daban-daban na siyasa a cikin 'yan shekarun nan kan zargin suna son kai, Rahotanninta kan yaƙin Gaza. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. Tun farko kun ji cewa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya gana da sarakuna shida masu sanda da ke jihar. A birnin Kano wasu mata sun zama jarumai ta hanyar tuƙin keke napep. BBC na shirin fitar da bayanan neman afuwa bisa wasu rahotanni da ta wallafa game da ƙasar Amurka. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Muhammadu, da sauran abokan aiki, ni da na karanta, Jamila Adamu, nake cewa mu wani lafiya.